Man yudi'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya bi wannan babban annabin nan, Allah ya ce faqad ata Allah. Ba kamar ya bi Allah bane. Allah ya ce kawai hakika ni ka bi, inji Allah. Can kuma ya ce waɗi'ur rasula, ku bi annabi Muhammad. Ubangiji ya girmama shi. Wa muwafaqatuhu muwafaqatuhu. In har kuka yi abu ya dace da annabi, ya ji abin yayi daidai, to Allah ya ce ni ma yayi min daidai. In dai ka yi daidai, ka dace da shugaba, to shikenan, ni ma ka dace da ni. Su sahabbai da suka zauna da shi, ba nan ba mun karanta a hadisi ba, an gama aikin hajji, ana ta shirin tafiya, ana kayya kayya, kowa shirya za a koma Madina. An kama hanya, ana zuwa Ziduwan, aka ga Abdullahi dan Umar ya ajiye kaya. To yanzu aka fara tafiya, ya ka ajiye kaya kuma? Yace ai nan zan kwana. To ya zaka kwana a nan, yanzu fa aka fito za a tafi gida? Yace mai sauri ya tafi gida, ni sai in kwana a nan. To ai an gama aikin hajji. Yace ai nan gun ba aikin hajjin bane, da muka taho ne dai Kamilu Zati ya kwana a nan gurin. To billahi lazi, in ka ga na wuce nan ban kwana ba, wallahi ba zai yiwu ba, wallahi sai na kwana. To me hikima kwana? Ce ni ma ban sani ba, amma dai sai na kwana a nan gurin. Yau da shugaba ya kwana a nan, kuma ba a aikin hajji ba ne, ba komai ba. To bauta ce, ce ni dai ba ruwana, tun da ya kwana a nan sai na kwana. Wanda yake so ya maza ya tafi, ya tafiyarsa, amma Ziduwa sai na kwana, tun da na ga Kamilu Zati ya kwana a gurin. Saboda yana son muwafaka da Allah.